Sannan afuwan, sirri na ƙarshe game da waɗanda suke kiran mu akan neman aikin gwamnati. To idan mutum yana neman aikin gwamnati ko zai zana jarabawa ko kuma wani yaro mai kangara, to yadda ake yi, ana dafa takaddun da za a kai aiki, za a aje takaddun aikin CV ɗin da ake ne so a nemi aiki da shi, to za a dafa shi a rintsa ido, za a karanta masa Yasin ƙafa ɗaya. Amma duk idan mutum ya zo mubiyin, to irin shi dai yana rintsa zai karanta Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan mink. Sai mutum ya faɗi sunan ayar wajen wa ayatan mink, sai mutum ya faɗi sunan aikin da ake so mutum ya samu. In custom ne, in immigration ne, in BIO ne, in Road safety ne, to sai mutum ya faɗi, sai ya ƙarasa warzuqna wa anta khairu raziqin. Ana karanta shi adadin mubin ɗin, sai mutum ya karanta shi ƙafa bakwai, sai ya karanta alhamdulillahi rabbil alamin. Idan ya je mubin na biyu, shi ma zai ƙara karanta wannan abun, sai ya karanta arrahmanir rahim. Idan ya je mubin na uku, zai karanta maliki yawmiddin. Mubin na huɗu zai karanta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mubin na biyar zai karanta ihdinas siratal mustaqim. Mubin na shida zai karanta siratal ladzina an'amta alaihim. A mubin na bakwai zai karanta ghairil maghdubi alaihim waladdallin. To haka ake wannan yasin, ana karanta ta ƙafa uku ne a tsawon kwana 3. To in an gama sai a ɗau wannan takardar sai a miƙa gurin aikin. To insha Allahu duk wanda aka tunkara da wannan aikin, to bi iznillahi ta'ala ba zai kau da kai akan wannan takardar ba sai an samu aiki. Haka in kwangila ne ake nema, haka ake yi. Idan wata takarda ce ake so a sa hannu, haka ake yi. Idan wani mutum aka kama aka tsare ake so a tunkara, to haka ake, sai a tofa a ruwa, wanda zai je wannan belin sai ya yi wanka da wannan ruwan. To insha Allahu yana zuwa ko kisan kai aka yi, insha Allahu za a ba da belin wannan mutumin. Haka kuma in wata ma'aikata ce rigima ta rigima, in insha Allahu in aka dafa ruwa aka yi wannan abun aka yayyafa, ko shi wanda ake hayaniyar da shi ya wanka da shi, to insha Allahu Allah zai tsayar da wannan rigimar, kowace irin rigima ne. Haka mutumin da ya zamana yana shaye-shaye ko yana shan giya ko taba ko wiwi ko yana da gagara, shi ma insha Allahu ana rubuta mashi qul halumma shuhada'akum alladhina yashhaduna anna Allaha harrama haza, ana rubuta masa shi ƙafa ɗaya a hannu ya lashe, gobe ya dawo, jibi ya dawo, har kwana 3. To insha Allahu shi ma ana samun waraka. Haka yaron da yake gagara baya gane karatu baya fahimta, to idan ana so Allah ya bashi buɗi da fahimtar karatu, ya zamana a duk abin da aka faɗa ya gane, to insha Allahu shi kuma ana rubuta mishi lamtuskan. In aka rubuta mishi lamtuskan ɗin nan a hannu, sai a ɗaga zuma akan rubutun sai ya lashe. Ana haka ne tsawon kwana 7. To in Allah ya da shi ma ko gagara ko rashin ji ko ƙiriniya, to insha Allahu in ya tafi ya tafi kenan. Don neman ƙarin bayani ana iya kiran mu a 08130010609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Da Allah wanda suka yi mana tambayoyi, insha Allahu Allah ya ba mu dama yau ga amsoshin tambayoyinku mun amsa muku, kuma muna fata Allah ya sa wannan tambaya ta kai zuwa gare ku. Kuma waɗanda ba su da yunƙuri wajen sa wasu abubuwa don mutane su amfana, Allah ya ba mu iko mu da muke yi, kuma Allah ya tsare mu, ya tsare mana darajar mu da mutuncin mu da imanin mu. Kuma duk inda wannan sirri zai je, Allah ya sa a amfana da shi kamar yadda mu muka amfana da shi. Kuma muna buƙatar addu'o'inku ne, ba mu buƙatar komai daga gare ku face addu'a. Insha Allah mai magana ɗan ƙaramin almajirin ku Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Barista, da Allah ɗan miƙo min kwamfutar nan na.